ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 152 a karatun da muke gabatar ma littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja na ƙawamu sunna al'imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah Maɗaukaki masa rahma. Za mu ci gaba ne a mujallar na farko, shafin 301, daga hadisi na 287 zuwa hadisi na 291. A ɗaya littafin kuma shafin 315, daga hadisi na 212, insha Allah ta'ala. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan bayani na farko akan kaɗaitan halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi masa babi musamman, ya ce: faslun zikirul ayati, wato zai kawo ayoyin Alƙur'ani addallati ala wahdaniyati Allah ta'ala, waɗanda suke nuna kaɗaicin Allah Maɗaukaki, wa annahu khaliqul khalqi, cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mahaliccin halittu. Allah makaɗaici ne kuma shine ya halicci halittu. Saboda haka shi Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya kasance makaɗaici, haka nan wajen halittar sama Allah ya kaɗaita. Khalaqa Adama min turabin, ya halicci Annabi Adam ne daga turbaya. Wa khalaqa minha zawjaha Hawwa'u, kuma Allah Maɗaukaki ya halicci matar Annabi Adam alaihi salam daga jikin Annabi Adam. Khalaqa minha zawjaha Hawwa'u, wato daga wannan turbayan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, kuma shine asalin halittar Hawwa'u. Qala Allahu azza wa jalla, saboda haka sai kawo hujjoji na ayoyin Alqur'ani. Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya yi magana munabbihan ibadahu, yana faɗakar da bayinsa, ala wahdaniyatihi, akan kaɗaicinsa. Allah yana faɗakar da mu, yana sanar da mu cewa shi kaɗai ne. Wa rububiyyatihi, haka nan kuma renon halittansa nan ma ya kaɗaita. Kamar yadda Allah ya kasance makaɗaici, haka nan rainon halittu Allah shi kaɗai yake gudanarwa. Wa badi'i san'atihi, wato da kuma Ƙirƙira na halittunsa, ayyukansa waɗanda Allah Maɗaukaki ya ƙirƙiro su duka babu taimakon wani, Allah kaɗai yake. A Suratun Rum aya ta 20 Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqakum min turabin, kasancewar ya halicce ku ne daga turbaya. Idan aka ce ya halicce ku, ana nufin 'yan adam. Ya halicce ku ne daga turbaya. Thumma idza antum basharun tantashirun, sai gashi kun zama mutane kuna ta yaɗuwa. Wato yana nufin asalin halittar Annabi Adam alaihi salam daga turbaya ne, sai ga 'yan adam suna ta yaɗuwa, wato zuriyar Annabi Adam alaihi salam. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Wannan kuma har yanzu dai a Suratul Rum, wato ya ci gaba da cewa yana daga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halicci ma'aura daga jikinku. Kaga kenan an fitar da mace daga jikin ɗan adam, litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa da su. Domin idan ba matarka ba jinsin halittanka ba ne, ba za ka samu nutsuwan zama da ita ba. Saboda haka sai Allah ya sa matanmu daga jinsin halittarmu. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kowace halitta za ka samu matan wannan halittan Allah ya fitar ne daga jinsin halittan kowace halitta. Saboda haka aljanu akwai mazansu akwai matansu, mutane akwai mazansu akwai matansu, dabbobi akwai mazansu da matansu, tsuntsaye, ƙwari. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah ya saka soyayya, ya sanya ƙauna a tsakaninku da kuma jin kai. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lallai ga haka din, wato a cikin wannan akwai ababen lura ga mutanen da suke tunani. Wannan ya isa ka tuna ka san da cewar akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi Allah nan wanda yake halittan halittu mai jin kai ne. Saboda haka duk abin da ya tsara zaka ga akwai tausayi, akwai jin kai a ciki. Wakala kuma Allah maɗaukaki ya faɗa a Suratu Sajda aya ta 7, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Allah shine wanda ya kyautata dukkan komai. Duk wani abu da ka sani Allah shi ya halicce shi kuma ya kyautata halittansa. Saboda haka yasa duk halittar Allah babu mummuna. Komai ka gani Allah maɗaukaki ya yi halittansa da kyau. Wa bada'a khalqal insani min tinin, kuma Allah ya fara halittan ɗan adam ne daga laka. Bada'a khalqal insani min tinin. Kaga nan ma ya ɗauko farkon halittar ɗan adam, wadda dama bayanin da malami ke so ya gabatar mana kenan, asalin halittar mutane, wato halittar Annabi Adam alaihi salam. Thumma ja'ala naslahu, sai Allah ya saka zuriyar Annabi Adam, aka ce naslahu min sulalatin, daga abin da aka zaro, shine sulala. Min sulalatin, daga abin da aka zaro shi. Wannan zaka gani a littafin Larabci kamar Lisanul Arab a mujallar na 7 shafin 239. As-sulala ma sulla min sulbin rajuli, abin da aka zaro daga ƙashin bayan namiji shi ake kira sulala, zaro wanda aka yi. Don da Larabci ya ce wasulalatu man salla min shay'i, abin da aka zaro daga cikin wani abu shi ake ce ma as-sulala. Saboda haka sai a ce salaltu saifa min al-gamdi fansalla, na zaro takobi daga gidansa. Wan salla fulanun bin bainil qaumi, akan ce ana cikin taro sai wane ya zare jikinsa ya tafi, wanda zaka gani a cikin Alkur'ani a Suratul Nur, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Yatasallaluna, wato idan ana taro da manzon Allah, Allah ya san waɗanda suke zare jiki suna gudu a ɓoye. Saboda haka asali kalma ta as-sulala shine abin da aka zaro, abin da aka zaro shi daga jikin wani abu. Don haka Allah ya ce ya saka zuriyar Annabi Adam Kaga shi annabi Adam din Allah ya faɗa mana halittarsa, sai ya ce thumma ja'ala naslahu min sulalatin, zuriyar annabi Adam so ake nufi da naslahu, wato zuriyatu. An saka zuriyar annabi Adam daga abin da aka zaro min ma'in mahin, daga wani ruwa mai rauni, shine almahin, ad-da'if. Abu ad-da'if shi ake nufi da almahin. Thumma sawwahu, sai Allah Maɗaukaki ya daidaita shi. Wa nafakha fihi min ruhihi, kuma Allah ya busa masa daga ransa, daga rayuka da Allah ke da shi, sai ya busa ma annabi Adam alaihi salam. Saboda haka yasa Allah da kansa ya busa rai ga annabi Adam alaihi salam. Wannan yana suratu Sajda daga aya ta 7 zuwa ta 9. Yace thumma akhbara azza wa jalla, to sai Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ba da labari bi tafarrudihi, akan cewar ya kaɗaita bi khalqil ashiya'i, ba ma annabi Adam kaɗai ba, halittan abubuwa kulliha, dukkan abubuwa, duk wani abin da ka sani da wanda baka sani ba, Allah ya halicce shi kaɗai, shi kaɗai ya halitta. Shi yasa ya ce bi tafarrudihi bi khalqil ashiya'i kulliha. Waɗannan halittu da Allah ya yi, sai ya ce min gairi ma'in, min gairi mu'inin, babu mai taimako. Al-mu'in shine mai taimako ga Allah, babu wani mai taimakonsa. Wa wazirin, kuma babu wani mai riƙe masa. Domin da larabci idan aka ce alwaziru shine man yahmilu al'amra, wanda ke ɗaukan al'amari idan babu sarki, sai a ce mai waziri. Ya akan ce waziru sultan li'annahu yaziru an sultani a aya tadbirin mulki. Idan aka ce wane waziri ne, to ana nufin wanda ke ɗaukan nauyi, wanda ke ɗaukan wahalhalun sarauta idan babu sarki, a babu tadbirin mamlaka. Idan aka ce sarki bayi nan, sai waziri ya ci gaba da kulawa. Shi yasa ya kawo kalma biyu, min gairi mu'inin wala wazirin. Ya ce wa wazirin. Shi Allah ya yi halittunsa, babu mai taimakonsa kuma babu mai riƙa mar. Babu wanda za a ce to idan ba Allah wani shi zai yi, babu wannan, ba waziri. Shi Allah ba shi da waziri. Faƙala ta'ala, sai Allah maɗaukake faɗa a suratul Kahfi aya ta 51, ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi, ban nuna musu halittan sammai da ƙasa ba, wala khalqa anfusihim, kuma ban nuna musu ma halittar su kansu ba. Yanzu kai kanka ka san baka san yaushe Allah ya yi ka ba. Lokacin da Allah yake kera halittar ka ai baka sani ba, har ma ka zo duniya baka sani ba, sai da kai shekaru kai wayo sannan ka gane kai wani sabon halitta ne a duniya. Don sai ka yi wayo zaka gane duniyar ta daɗe kafin zuwanka. To kaga Allah bai nuna maka ma yanda ya halicce ka ba kai kanka, bare kuma sammai da ƙasa. To sai Allah ya faɗi ka'idar yake cewa wa ma kuntu muttakhidhal mudillina abuda. Allah ya ce ni ba mai riƙon, wato mai taimako ba ne daga wato waɗannan mutane waɗanda ke batar da jama'a. Wato shi Allah baya neman a awanan wa ansaran, don shi ake nufi da al'abud. Allah baya neman mai taimako ga aikinsa, Allah bai neman wanda zai agaza mishi. A suratu Zukhruf aya ta 19 sai ya yi tambaya, a shahidu khalqahum, shin mutane sun ga halittar mala'ika ne? Don ayar ya datso ta, wato abin da Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa. Larabawa suna cewa mala'iku mata ne. Sai Allah ya yi tambaya, a shahidu khalqahum, shin sun ga halittar mala'ikun ne? Sun ga lokacin da Allah yake halittansu ne? Satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Waɗannan ayoyin duka ya kawo su ne don ya nuna maka cewar ba ma annabi Adam alaihi salamu kaɗai ba, duk wata halittar da Allah ya yi ta ne shi kaɗai. Shi yasa ya ce babin gaba ɗayansa yana magana ne akan wahadaniyatullahi ta'ala, kaɗaitar Allah ta wajen halitta. To zai kawo dalilai kuma ta gefen hadisan manzon Allah. أخبرنا أبو أمر شين عبد الوهاب بن محمد بن إسحاق بن مندة. Akasari Hadisan da yake kawo a littafin nan hadisan wannan malamin ne. Shi Abdulwahab bin Muhammad ibn Manda ya ce akhbarana walidi, mahaifinmu ya ba mu labarin wannan hadisi. Mahaifinsu shine Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Ya ce akhbarana Abdurrahman ibn Yahya wa Muhammad bin Hamza, da Abdurrahman bin Yahya da Muhammad bin Hamza da Muhammad bin Muhammad bin Yunus, mutane uku kenan. Waɗannan malamai uku ƙalu, duka sun ba da labari ɗaya, suka ce haddasana Yunus bin Habibin Abu Bishirin al-Ijli. Yunus bin Habib ya ba mu labarin wannan hadisi. Haddasana Abu Dawud at-Tayalisi musnadan. Abu Dawud at-Tayalisi, dan Abu Dawud ba mutum ɗaya ba ne, ya karantar da su wannan hadisin. Ƙala ya ce ƙala Abu Abdullah, sai sake komawa baya ya ce ƙala Abu Abdullah shine Muhammad bin Abi Yaqub Ishaq ibn Banda, Muhammad ibn Ishaq ibn Manda, wanda shine mahaifin wanda ya kawo hadisin gaba ɗaya, inda yake cewa akhbarana walidi. Walidi din ne ya fito da sunansa a nan, ya ce Abu Abdullah. Wa akhbarana Ali ibn Muhammad ibn Nasr haddathana Muhammad bin Ayyub bin Yahya. Kaga kenan hadisin yana da isnadi daban-daban, yana da hanyoyin da aka ruwaito shi daban-daban. Haddathana Abu Salamata Musa bin Isma'il qala, suka ce haddathana Hammad bin Salama an Sabitin al-Bunani an Anas bin Malik, hadisin Anas bin Malik sahabin Annabi Muhammad, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kala ya ce lamma sawwara Adama fil jannati, a lokacin da Allah ya suranta halittar Annabi Adam a gidan aljanna. Allah da kansa ya suranta halittar Annabi Adam alaihi salam. Lokacin da Allah ya suranta halittar Annabi Adam, tarakahu ma sha'a, sai Allah ya bar shi tsawon lokacin da Allah ya so an ya turkahu, ya bar shi. Kaga kenan ba take ba ne aka gama halitta din. Allah yana da hikimomi, yana iya halittar Annabi Adam a kiftawar ido, amma ba haka yi ba. Da aka kwaɓa lakan sai aka ƙyale ta tsawon yaushe, manzon Allah bai faɗa ba. Annabi ya ce ma sha'a an ya turukahu, gwargwadon lokacin da Allah ya nufin ya bashi. Allah ya ƙyale wannan lakan bayan an kwaɓa ta, ya kuma suranta. Kaga an riga an suranta amma ba a sa rai ba. Faja'ala Iblisu yatifu bihi, sai Iblis yana kewaya wannan lakar da aka kwaba ta Annabi Adam alaihi salam, yana zuwa ya kewaya shi, yana nazari, yana kallon shi, yanzur ilai, yana kallonsa, yana lura da halittar Annabi Adam. Falamma ra'ahu ajwafa, to a lokacin da ya ga halittar Annabi Adam holoko ne, halittar holoko ne cikinsa, wato babu komi. Alima, sai ya gane annahu khalqun la yatamalaku, Annabi Adam halitta ne da ba zai iya riƙe kansa ba. Da ya ga cewar cikin Annabi Adam holoko ne, kuma ai dan Adam dama ba cikinsa ba a toshe yake ba, saboda haka zaka ga cikin mutum dama Allah maɗaukaki ya bashi kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ajwaf. Don haka sai shi Iblis ya fahimta, ashe kenan shi ɗan Adam yana da wani rauni guda, tunda har yana da kafa a cikinsa, to za a samu matsala, yana da rauni, saboda haka akwai ta inda zai iya cin nasara a kan shi. To mun karanta wannan hadisin a baya. Akasari hadisai da muke karantawa a nan za ka samu malamin ya kawo su a baya. In ka dubi hadisi na 31 a littafin nan, mun karanta shi. Akwai riwayar da ta zo a littafin al-Musnad, hadisin Anas bin Malik, domin wannan hadisin Anas ne. Hadisin Anas bin Malik a riwayar al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Lamma khalaqa Allahu azza wa jalla Adama, a lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, tarakahu ma sha Allahu an yada'ahu, maimakon ya turukahu, sai Allah ya bar annabi Adam gwargwadon lokacin da Allah ya nufin zai ƙyale shi. Faja'ala Iblisu yatifu, sai Iblis yana ta kewaye shi, yutifu bihi yanzuru ilaihi, yutifu bihi, yana kewaye annabi Adam, yana ta kallonsa, yana gani ta ina zai samu kafa. To kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu khalqil insan khalqan la yatamalak. Wannan yasa Imam Muslim yayi mababin suna halittar mutum halitta ce da dan adam dama yana da rauni, ba zai iya mallakan kansa ba. Shine hadisi na 2611 a Sahihu Muslim, hadisin Anas har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma sawwara Allahu Adama, a lokacin da Allah ya suranta halittar annabi Adam fil jannati, a cikin gidan aljanna. To kaga kenan a cikin aljanna Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam. Amma ƙasar fa ba ƙasar aljanna ba ce, ƙasar duniyan nan ne. Wannan ƙasa aka ɗebe ta, amma inda aka halicci annabi Adam a cikin aljanna. Wannan ya taho ta riwayar al-Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma sawwara Allahu Adama fil jannati tarakahu ma sha'a Allahu an yatrukahu, sai Allah ya ƙyale annabi Adam. Faja'ala Iblis yutifu bihi yanzuru ma huwa. Kaga wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan, yanzuru ma huwa, domin a lokacin shi kansa Iblis bai san me ake yi ba, tunda Allah baya gaya ma Iblis zan yi kaza, a'a bai gaya mishi ba. Shi da ya ga an kwaba abu kuma ya tabbatar akwai abin da za a yi. Wannan ya nuna maka cewa Iblis ya riga annabi Adam, dama can yana nan da rai kafin ma Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam. To bai san meye ba, saboda haka sai ya zo yana ta dubawa, ya kewaye, yana sa lura. Falamma ra'ahu ajwafa, da ya ga cewar annabi Adam holoko ne, Arafa, sai ya gane annahu khuliqa khalqan la yatamalak, an halicci wata halittar da ba ta iya mallakan kanta. Kuma yana Sahihu Ibn Hibban, babu bad'il khalqi wa dhikru wasfi tuli Adam wa lafzuhu. Sahihu Ibn Hibban, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma khalaqa Allahu Adama ja'ala Iblis yutifu bihi, Iblis sai yana ta kewaye annabi Adam alaihi salam. Falamma ra'ahu ajwaf, lokacin da ya ga annabi Adam holoko ne, kala sai ya ce zafirtu bihi, na samu nasara a kan shi. Wato kaga kenan tun ba a gama halittar annabi Adam ba, Iblis ya samu hassada game da shi. Iblis ya samu hassada game da shi. Ya ce zafirtu bihi, na yi nasara. Da ya gama zagaye annabi Adam sai ya gan shi holoko, ya ce na ci nasara. Sai ya ce khalqul la yatamalak, wannan halittar ba za ta iya riƙe kanta ba. Wannan riwaya mata inganta, tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2158. Kuma har yanzu akwai riwaya da ta zo a Musnadul Imam al-Bazzar, hadisin Anas, ya ce lamma khalaqa Allah Tabaraka wa ta'ala Adama, wannan hadisin ya zo mawqufun, a lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam, fasawwarahu, ya suranta shi, faja'ala Iblis yutifu bihi, sai Iblis yana kewaya shi. Falamma ra'ahu khalqan mujawwafan, da yaga cewar annabi Adam halitta ce mai holoko, alima annahu la yatamalaku an ya'siya, sai ya gane cewar dan adam ba zai iya riƙe kansa ba sai ya saba ma Allah. Allah ka tsare mu. To duka waɗannan hadisai riwayoyi ne na Anas bin Malik, kuma sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi da yake yayi sharhin Sahihu Muslim ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da cewa Iblis ya ce dan adam ba zai iya mallakan kansa ba, la ya tamalak, wato la yamliku nafsahu. Abinda yake nufi, dan adam ba zai iya riƙe kansa ba game da me?
Mina shahawati, na sha'awa. Ayin ka lura haka ne, za ka ga idan mutum yana da sha'awar zina, to in ba Allah ne ya tsare shi ba, in ba ya yi wannan zinar ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba. Idan mutum yana da sha'awar sata, in ba satar yi ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba. Wato sha'awa tana fin ƙarfin mutum. Ai shi ya sa ka ga mutum idan ya saba da laifi sai ya kasa bari, ya ce ya yi, ya yi, ya kasa bari. Wannan abin ne tuntuni Iblis ya hanga tun da aka kwaɓa ƙasar Annabi Adam, ya gane cewar ɗan adam sha'awa za ta fi ƙarfinsa. Za a wayi gari ka san abu bayi da kyau, amma ba za ka iya bari ba. In ji bayanin al'imamu Nawawi, kuma haka ne. To na ɗaya kenan. Akwai malaman da suke cewa abinda Iblis yake nufi, la yamliku daf'al waswasi anhu, da ya zagaya Annabi Adam ya gani, sai ya ce ai ɗan adam ba zai iya kare kansa daga waswasin shaidan ba. Kuma gaskiya ne, saboda haka za ka ga shaidan yakan jefa mutum waswasi hatta a cikin sallah, saboda ya riga ya gane kafa da zai iya shiga ma ɗan adam. Sannan akwai malaman da suke fassara wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa la yamliku nafsahu indal ghadab. Iblis ya gane mutum ba zai iya riƙe kansa ba idan ransa ya ɓaci. Don haka zaka ga idan mutum ransa ya ɓaci yana iya aikata komai. Wal muradu, kuma abinda Iblis yake nufi ba Annabi Adam kai ba, ba shi ba, jinsu bani Adam gaba ɗaya, zuriyar ɗan adam, Iblis ya riga ya karanta su, ya gane ta inda zai iya hallaka mutum tun ba a busa ma ɗan adam rai ba. Saboda haka yasa dole mu nemi taimakon Allah. Iblis, wato Allah maɗaukaki ya ba shi iko, yana da kuma ilimin da kai baka da shi. Kaga tun ba a fitar da halittar Annabi Adam ba, Iblis nazarin da ya yi har ya iya gane ta inda zai cutar da ɗan adam. Allah kamar na garkuwa. Sai mu je hadisi na gaba. Akhbarana Abu Amrin, ya ce Abu Amrin ya ba mu labari. Har yanzu dai wanda ya rawaito wancan hadisin shine Abdul Wahab bin Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Ya ce akhbarana walidi, mahaifinmu ya ba mu labari. Mahaifin nasu shine Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Ya ce akhbarana Muhammad bin Isa Arrazi wa Abdus bin al-Husayn an-Naisaburi. Malamai biyu kenan. Na ukun su fa wa Abu Amrin. Na huɗu fa wa Ahmad bin Muhammad bin Ibrahim. Kaga malamai huɗu suka karantar da wannan hadisin. Qalu, gaba ɗaya malaman nan sun kawo hadisi guda ne, isnadin ɗaya. Haddasana Abu Hatim, shine Muhammad bin Idris Arrazi. Haddasana Muhammad bin Abdullah al-Ansari. Haddasana Hisham bin Hassan al-Azdi. Hisham bin Hassan al-Azdi qala, ya ce haddasani Qais bin Sa'd al-Makki. Qais bin Sa'd al-Makki ya karantar da hadisin, shi kuma ya karɓo daga Ata'u bin Abi Rabahin, wanda tabi'i ne. Ata'u bin Abi Rabahin ya ba da labari, domin Ata'u bin Abi Rabah almajirin Abdullahi bin Abbas ne, ya yi karatu a wajensa a garin Makka, amma saboda ƙarfin iliminsa Abdullahi bin Abbas sai zama har ma yakan ce mutane su je su ɗau fatawansa. Gashi tabi'i ne, amma Allah ya ba shi ilimi, Allah ya masa rahma. Ata'u bin Abi Rabah yake ba da labarin nan, yace kuntu jalisan inda Ibn Abbas, na kasance ina zaune a wajen Abdullahi bin Abbas a Makka kenan. Dama majalisin Abdullahi bin Abbas Ka'aba ne. Abdullahi bin Abbas yana zama a gefen Ka'aba, a nan yake karantarwa. Shi Ata'u bin Abi Rabah sai da ya samu shekara 20 ba shi da gida sai Ka'aba. Saboda haka ya sa a Makka bayan sahabban Annabi Muhammad babu wani malamin da ya wuce Ata'u bin Abi Rabah. To yana ba da labari, ya ce Abdullahi bin Abbas ina zaune a wurinsa, fa'atahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo. Wannan mutumin da ya zo, faƙala, sai ce ya Abba, ya ibn Abbas, ya Aba Abbasin, ko ya kai baban Abbas, a ra'aita sa'ata allati zakaraha Rasulullah fil juma'a? Shin kaga sa'ar ijaba Akwai wata sa'a ta ijaba wanda annabi ya ambata, ranar Juma'a tana da wani lokaci wanda in ka dace da wannan lokaci kana roƙon Allah, Allah zai biya ma buƙata. Yana tambaya game da wannan sa'ar, ya ce wannan sa'ar da take Juma'a, hal zakara lakum minha, shin ko annabi ya gaya muku game da ita? To kaga kenan mutane suna son sanin lokacin ijaba tun a zamanin farko. Shi wannan ya san cewar Juma'a tana da wani lokaci wanda in ka dace kana addu'a Allah zai karɓa, amma bai santa ba. Shi ne ke tambaya Abdullahi bin Abbas, ko ka san wannan lokacin? Yana so a gaya mar, kaga sai ya dace da wannan lokaci ya roki Allah bukatunsa. Faƙala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce Allahu a'lam, Allah shi ya fi sanin lokacin. Kaga Abdullahi bin Abbas bai gaya mar ga ainihin lokacin ba, shi yana so ya sani, yana so ya sani. Shi yasa ya ce hal zakara lakum minha, shin annabi ya gaya muku wani ilimi game da wannan lokaci na ijaba a ranar Juma'a? Saboda in mutum ya roƙi Allah nan take Allah zai biya mishi. Abdullahi bin Abbas ya ce Allahu a'lam. To amma sai Abdullahi bin Abbas ya ci gaba da karantarwa, sai ya ce inna Allah khalaqa Adama yawmal juma'ati ba'da al-asri. Allah ya halicci annabi Adam a ranar Juma'a bayan la'asar. Wannan kamar wata hikima ce Abdullahi bin Abbas yake, domin sa'ar ijaba din ita tana kasancewa kafin rana ta faɗi ne, kafin rana ta faɗi. Wannan shi ita ce fahimta mafi inganci. To sai ya ba shi labari ya ce domin Allah ya yi halittarsa, ya gama halitta a ranar Juma'a. A wannan rana ta Juma'a da aka gama halitta, a rana aka halicci annabi Adam. An halicci annabi Adam a yaushe? Bayan la'asar. Khalaqahu min adimil ardi kulliha. Allah ya halicci annabi Adam daga doron ƙasa gaba ɗayanta. Idan aka ce adimu, adimu kullu shay'in zahiru jildihi, zahiru jildihi, abin da ya bayyana shi ake ce ma adimu, abin da ya bayyana na ƙasa. Saboda haka yasa ake cewa adamatul ardi. Wato adamatul ardi ana nufin wajhul ardi. Me adama? Fuskar ƙasa. Saboda haka Allah ya halicci annabi Adam daga adimul ardi, daga fuskar ƙasa, kulliha gaba ɗayanta. Saboda haka duniya gaba ɗaya fuskar ƙasan, ƙasar da ta fito waje, ita ce Allah ya roro sai halicci annabi Adam da wannan fuskar ƙasar. In ka dubi Lisanul Arab a mujallar na farko shafin 72. Don haka ya sa Abdullahi bin Abbas ya ce fasummiya Adama, sai aka mishi suna Adamu, fuskar ƙasa. Shi yasa ake cewa adamatul ardi, adamatul ardi, fuskar ƙasa. Me dalilin kiran annabi Adam annabi Adam? Abdullahi bin Abbas ya ba da amsa, ya ce ai saboda halittar annabi Adam daga fuskar ƙasa ne gaba ɗaya, saboda haka yasa sai aka kira shi Adamu. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ala tara, ba ka gani, anna min waladihi, daga zuriyar annabi Adam akwai al-aswada, akwai bakar fata, wal ahmar, akwai jar fata, wal khabitha, akwai mummuna, wat tayyiba, akwai kyakkyawa. Wato akwai mai munin hali, akwai mai kyawun hali. To bayan Allah ya halicci annabi Adam, thumma ahida ilaihi, sai yayi alkawari da annabi Adam, fa nasiya, annabi Adam sai ya manta. Fa summiya, daga nan sai aka kira annabi Adam al-insana, mai mantuwa. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce fa billahi, ina rantsuwa da Allah, in gabati shamsu min zalika al-yawmi, da yake cewa in gabati shamsu yana nufin lam tagibi shams, rana bata buya ba a wannan yini na Juma'a, hatta uhbita min aljanna, sai da aka saukar da shi daga aljanna. Kaga an halicce shi bayan la'asar, bayan la'asar rana ta kusa faɗuwa kenan. Abdullahi bin Abbas ya ce to wallahi ina muku rantsuwa kafin ranar ta faɗi an sauko da shi duniya, har ya yi laifi. Shine cewa fi riwayati Sa'id ibn Jubairin, Kuma a riwaya ta Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas, an karbo hadisin daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, khalaqahu min adimil ardi kulliha. Allah ya halicci annabi Adam daga fuskar ƙasa gaba ɗayanta. Adimul ardi, wajhul ardi, ahmariha, jar ƙasa, wa aswadiha, da baƙar ƙasa, khabithiha, mummunar ƙasa, wa tayyibiha, da kyakkyawar ƙasa. To wannan hadisin da wancan na baya dukansu hadisin mawqufun, ba inda Abdullahi bin Abbas ya jingina magana sa ga manzon Allah. Abdullahi bin Abbas shi yake bayani kawai, kaga bai ce annabi ne ya ce ba. Wannan shi yasa ake ce mar hadisi al-mawquf, amma rijaluhu siqatun. Ba shakka hadisin yana da kyau, kamar yadda ya zo a littafin al-Matalib al-Aliya na Ibn Hajar, hadisi na 678, kuma yana kitabul Musannaf hadisi na 5581, yana kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam al-Baihaqi hadisi na 817. Wannan hadisin yana da kyau, amma dai Abdullahi ibn Abbas bai ce annabi ne ya faɗa ba. To tunda bai ce annabi ne ya faɗa ba, yana da kyau a ce an samu wanda annabin ne ya faɗa, wanda sahabi ya tabbatar annabi ya faɗa, kaga ya fi akan maganar sahabi. To babu shakka akwai hadisin da ya fi wannan inganci, shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari ba mawqufin ba ne, kuma cikin ikon Allah shi malamin nan bai ma kawo hadisin ba, sai kawo hadisin Abdullahi bin Abbas, duk da cewar hadisin Abdullahi bin Abbas din shi ma yana da kyau. Amma hadisin Abu Musa al-Ash'ari abin da ya ce ƙala Rasulullah, so kaga hadisinsa ya jingina maganarsa ga manzon Allah. Annabi ya ce inna Allah khalaqa Adama, Allah ya halicci annabi Adam min qabdatin, daga damƙi ɗaya, qababaha min jami'il ardi, wanda Allah ya damƙa daga dukkan fuskar ƙasa ta duniya. Saboda haka ƙasar duniyan nan gaba ɗaya fuskarta, kar ka ɗauka an tsatsakura, gaba ɗaya fuskar yadda manzon Allah ya faɗa, haka aka roro fuskar duniya sai aka halicci annabi Adam da shi. So kaga halittar annabi Adam da ƙasa ne, shi yasa Allah ke cewa min ha khalaqnakum, da ƙasar muka halicce su. Manzon Allah ya ce Allah ya halicci annabi Adam daga damƙi guda na dukkan ƙasa. Faja'a banu Adam ala qadril ardi, saboda haka sai ‘yan Adam suka zo akan yanda ƙasa take, yanda ƙasa take haka ‘yan Adam suka zo. Sai annabi ya fassara, manzon Allah sai ya ce ja'a minhumul ahmar, daga cikin mutane aka samu jar fata, wal abyad aka samu farar fata, wal aswad aka samu bakar fata, wa baina zalika, da kuma wanda jinsin yana tsakanin wannan da wancan. Don in ka dubi mutane inda za su haɗu a wuri guda za ka iya ganewa. Wanda bai sani ba sai ya ɗauka farar fata fari ne kawai, alhali ba haka ba ne, yanda annabi ya faɗa wa baina zalika. Ga wanda ke tafiya aikin haji ko umra, idan mutane suka haɗu a wuri guda, da India da China da Europe da Balarabe, idan suna haɗe za ka gane wannan ja ne, wannan ya fi kama da launin ƙasa, wannan wato launin ba ɗaya ba ne. Shi sa manzon Allah ya ce wa baina zalika. Kuma kamar yadda ƙasan ta zama as-sahlu akwai mai sauƙi, wal haznu akwai mai kaushi, to haka zaka ga mutane akwai mai sauƙin hali, akwai mai kaushin hali. Manzon Allah ya ce wal khabith, kamar yadda ƙasa take akwai mummuna, wa tayyibu akwai kyakkyawa. Wata ƙasar zaka ji tana ƙarni, to haka halayen mutane suke, za ga wani halin nasa ba kyau. Allah ka tsare mu. Wannan hadisi na Abu Musa ya fi hadisin Abdullahi bin Abbas babu shakka, saboda hadisi ne wanda ya tabbata annabi ya faɗa. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, yana Silsilatu Sahiha hadisin 1630, yana Sahihu Tirmizi hadisin 2955. So wannan hadisin ingantacce ne. Akwai riwaya kuma da ta zo na hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda tana al-Mustadrakul Imam al-Hakim fi khalqi Adam min adimil ardi. Hakanan Yana kitabu Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, babu mubtada'il khalqi bi lafzi. Lafazin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khalaqallahu Adama min adimil ardi kulliha. Allah ya halicci Annabi Adam daga fuskar ƙasa gaba ɗayanta. Fa kharajat zurriyatuhu ala hasabi zalika. Saboda haka sai zuriyar Annabi Adam suka fito gwargwadon yanda launin halittar ƙasan take. Minhumul abyad, daga cikin mutane akwai fari, wal aswad akwai baki, wal asmar wal ahmar, wa minhum bayna zalika. Za a samu jar fata, za a samu ruwan ƙasa, za a samu launuka daban-daban. Sai Annabi ya ce wa minhum sahlu, akwai mai saukin hali, wal khabithu, akwai mai mummunan hali, wal tayyib, akwai mai kyakkyawan hali. To kuma hadisin ya zo a Tarihul Imam Tabari, don al-Imam Tabari yana da littafin tarihi muhimmi, yana cikin mafi dadewar littafan tarihi da aka rubuta, kuma za ka gani ma a tafsirin al-Imam Tabari din har yanzu. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha khalaqa Adama, Allah ya halicci Annabi Adam min qabdatin qabadaha min jami'il ardi, damki ɗaya wanda Allah ya yi daga dukkan fuskar ƙasa. Faja banu Adam ala qadaril ard, saboda haka sai 'yan Adam suka zo a yanda launin ƙasa ya kasance. Ja'a minhum al-ahmar wal aswad wal abyad wa bayna zalika. Dalilin da yasa kaga an samu farar fata, bakar fata, jar fata, amma ai duk mutane ne. Sai Allah ya kawo bambanci ta wajen halitta. Wal haznu wal khabith wat tayyib. Summa bullat tinatuhu, aka jiƙa lakan. Wannan riwayar kenan, da shine yasa aka samu aziyada akan riwayar ta zo ta ashabu sunan. Da aka jiƙa lakan hatta sarat tinan laziban, da aka jiƙa aka ƙyale ta sai da ta zama laka mai santsi mai danko. Sun maturika, aka ƙyale hatta sarat hama'an masnunan, sai da ta zamanto kamar yumɓu tana ƙarni. Sun maturika, aka ƙyale hatta sarat salsalan, sai da ta bushe sai ya zama kamar kasko. Wannan duka ya taho ta bayanin manzon Allah, amma wannan riwayar ba ta da inganci kamar waɗancan. Me ake nufi da as-salsal? Shine at-tinul yabisu, idan laka ya bushe shi ake nufi da as-salsal, yayi kamar kasko. Alladhi yasilu min yubsihi an yusawwi, saboda bushewar in ka buga sai ka ji sauti na fita kamar yadda ake tukunya. To wannan ya zo ta fassaran al-Imam Bukhari, zaka gani a kitabu Ahadisul Anbiya yana babu khalqi Adam, domin akwai babin da al-Imam Bukhari yayi game da halittar Annabi Adam, yayi babi a Sahih Bukhari salawatullahi alaihi wa zurriyatihi. Al-Imam Bukhari ya ce abin da ake nufi da salsal tinun khullita bi ramlin, laka ne aka hada shi da yashi. Fasalsala kama yusalsalu al-fakharu, kama yusalsilu al-fakharu, sai zama yana ƙara kamar da kasan kasko yakan yi ƙara idan an buge shi. Abu Ubaida shine Ma'amar bin Musanna At-Taimi, wanda yana cikin malaman farko. An haife shi a daren da Al-Hasan al-Basri ya rasu. Al-Hasan al-Basri tabi'i ne, daren da ya rasu aka haifi Abu Ubaida. Abu Ubaida yana daga cikin malaman farko, saboda haka in ana maganan fassaran kalma zaka ga ana yawan ɗauko fassaran Abu Ubaida, saboda ya fi kusa da manzon Allah. Ya ce as-salsalu, yana fassara wannan kalma al-yabisu, idan laka ta bushe ita ce ake kira as-salsalu, alladhi lam tusibhu narun, amma ita wannan lakan ba a ƙona ta ba. Fa'iza naƙartahu, idan ka fasa ko ka bugi wannan lakar, fasumi'at lahu salsala, sai a ji ƙara. Wannan ƙarin yasa ake kiran wannan lakan da suna as-salsal. Fa idza tubikha bin nar, amma idan aka riga aka ƙona fa, idan an ƙona lakan, to lokacin ake kiran shi al-fakharu.
Alfakhar kuma kaga ya zama kamar tukunya wanda dama an riga an kona lakan. Wa kullu shay'in lahu sautun. Abu Ubaida ya ce duk lakar da za a buge ta ka ji ta yi ƙara, fa huwa salsal. Saboda haka wannan shi ake ce ma as-salsal, saboda kalman ta zo a cikin Alqur'ani. Kalman ta zo a cikin Alqur'ani, don haka zaka ga wannan fassarar a littafin Garibul Hadis na Ibnu Qutayba, ina juz'i na farko shafin 238. Dalili saboda aya ta 26 ta Suratul Hijri, domin Allah ya bayyana daga yadda ya halicci Annabi Adam, ya kawo kalmar as-salsal. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnunin. Kaga Allah ya tabbatar halittar Annabi Adam bayan an kwaɓa lakan, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, aka ƙyale lakan sai da ya zama yana da danko, daga baya ya bushe ya zama salsal. Shine ce wal janna khalaqnahu min qablu min nari samu. To idan aka ce min hama'in masnun, alhama'u shine at-tinu, laka. Idan aka ce almasnun, ana nufin wanda wato ya zama yayi santsi, ya kwaɓu, ya daɗe, yayi laushi. Da yayi laushin, shi yasa ake kiransa masnun. Wato sai aka sake barinsa da ya bushe sai ya zama salsalin. Shi yasa Allah ya jera matakan salsal min hama'in masnunin. Wannan ya zo ta fassarar Annabi a hadisi, wanda hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1759. To wannan duka yana daga bayanin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Banda shi akwai kuma Abu Huraira. Shi ma Abu Huraira ya ba da labari wanda ke da asali daga manzon Allah game da halittar Annabi Adam. So kaga waɗannan hadisai tun da sun jingina bayanin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhimmancinsu ya fi bayanin Abdullahi bin Abbas, saboda bayanin Abdullahi bin Abbas fahimtarsa ne, amma waɗannan hadisai ne da aka tabbatar Annabi Muhammad ya faɗa. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha khalaqa Adama min turabin. Allah ya halicci Annabi Adam daga turbaya, thumma ja'alahu tinan, ya mai da shi laka, thumma tarakahu, ya ƙyale shi, hatta idza kana hama'an, sai da ya zamanto kaman taɓo, masnunan, mai laushi, yana ƙarni, ya daɗe a kwaɓe, khalaqahu Allah, sai Allah ya halitta, wa sawwarahu, sai ya suranta shi. Wato ashe ba a bar lakan ya bushe ba da farko, kamar hadisin Abdullah bin kamar hadisin Abu Huraira. Wato Allah da aka kawo ƙasan, wannan ƙasa shi ake nufi da at-turab. Idan aka ce at-turab, lokacin babu ruwa a jiki, sai aka kwaba kwaba wanda aka yi, shi yasa ƙasar ta koma at-tinu, laka. To lokacin da ta zama laka sai Allah ya barta. Wannan ma ya inganta daga manzon Allah. Allah ya bar wannan lakan tsawon lokaci wanda ba a samu bayaninsa ba, Allah kaɗai ya sani. Akwai malaman da suka yi ta harsashe akan cewar ya kai shekara 40, za ka gani a cikin Fathul Bari, amma dai babu wata hujja ƙarara daga manzon Allah. Shi yasa Annabi ya ce tarakahu ma sha'a an yatrukahu. Allah ya bar lakan da aka kwaba da ruwa, sai aka bar lakan. Lakan da ta daɗe a kwaɓe sai zamanto ta yi laushi, ta yi danko, min tinin lazibin, ya zama tana danko saboda daɗewarta kuma da kasancewar tana da ruwa. Kafin ta bushe sai Allah ya suranta halittan. Sun matarakahu, sai ya ƙyale halittar Annabi Adam, hatta idza kana salsalan, sai ya bushe. So kaga kenan sai da aka gama tsara halittar Annabi Adam sannan aka ƙyale ya bushe. To sai da ya bushen shine aka samu kalmar salsalan kalfakhari. Kala, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kana Iblisu yamurru bihi. Iblis in ya taho wucewa, fa yaqulu, sai ya ce laqad khuliqta li amrin azim. Kai wannan akwai wani babban al'amari da aka halicce ka domin shi. Kaga Iblis ya gane tun Annabi Adam ma ba a tada shi ba, ya san Annabi Adam zai samu daraja. Summa nafakha Allahu fihi min ruhi, sai daga baya sai Allah ya busa masa rai.
Fakana awwala ma jara fihi, farko abin da rai, ar-ruhu, rai ya fara bi ta jikin annabi Adam, inda rai ya fara bi, basarahu, idanunsa ne. Ganin annabi Adam nan ne rai ya fara bi. Wa khayashimuhu, sai kuma karan hancin annabi Adam. Kaga kenan tun ran bai gama ratsa jikin annabi Adam ba, fa atasa, sai annabi Adam ya atishawa. Yana atishawa, falaqahu Allahu rahmata rabbih, sai Allah ya gama shi da rahamarsa. Kenan tun rai bai gama shiga jikin annabi Adam ba, Allah ya ce masa yarhamuka rabbuka, mahaliccinka ya maka rahama. Sun maƙala Allah, sai Allah ya ce, kaga kenan annabi Adam ya samu addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan addu'ar da Allah ya ma annabi Adam ita ce ta sa ɗan Adam bai halaka ba yanda Iblis ya halaka. Wannan addu'ar da Allah, wato yarhamuka rabbuka, mahaliccinka ya maka rahama, tamfar addu'a ce Allah yake ma annabi Adam. To wannan kamar yana tabbatar da rahamarsa ce ga annabi Adam alaihi salam, tunda Allah ya faɗa, kaga kenan ya tabbata. Sun maƙala Allah, sai Allah ya ce ya Adam, bayan rai ya gama ratsa jikinsa, izhab ila ha'ula'i nafari, kaga wasu can, ga wasu 'yan jama'a, faƙul lahum, in ka tafi ka je ka musu magana. A wannan riwayar kenan, fanzur ma za ya kuluna, sai ka saurara ka dubi irin amsar da za su baka. Faja'a, sai annabi Adam ya tashi daga inda aka halice shi, ga wasu mala'iku suna can, fa sallama alaihim, yana zuwa sai musu sallama. Waye koya mar? Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shine ilhama. Ya zo ya ce assalamu alaikum. Faƙalu, sai suka ce wa alaikas salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Mala'iku suka ce kai ma aminci ya tabbata gare ka da kuma rahamar Allah da albarkokinsa. Saboda haka ya sa farkon al'amarin annabi Adam an samu abubuwa guda biyu, rahmatullah da kuma salamullah, rahamar Allah da tsiran Allah. Waɗannan su ne farkon rayuwar annabi Adam, saboda haka yasa bai halaka ba. Don haka in ka dubi labarin Iblis, shi halaka yi, amma annabi Adam, domin da Iblis da annabi Adam duk sun saba ma Allah. Da Iblis da annabi Adam sun saba ma Allah. Iblis ya ki sujuda ga annabi Adam, shi kuma annabi Adam Allah ya hana shi cin ɗan ice, ya ci, amma Iblis ya kasa tuba saboda bai dace da rahamar Allah ba, bai dace da salama ta Allah ba. Amma annabi Adam fa yana tashi sai ga mala'iku, ya je musu sallama, mala'iku suka mar addu'a, magana ta ƙare. Saboda ka sa lokacin da annabi Adam ya laifi, nan take da Allah ya ce don me ka yi? Da shi da Hawwa'u suka ce ya Allah, mun zalunci kanmu, in baka gafarta mana za mu tabbata cikin halakakku. Saboda rahamar Allah da tsiran Allah, wannan kalma ta assalamu alaika, tsira ya tabbata gare ka, sai annabi Adam ya samu tsira. Nan take ya nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dubi sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, ya ce daga lokacin al-Imam Nawawi, daga nan malamai suka gane innal warida ala julusin, wanda ya zo wucewa ya tarar da wasu a zaune, yusallimu alaihim, shi ya kamata ya musu sallama. Ai kaga annabi Adam ya tashi ya zo ya sami suna zaune, sai ya zama shi ya musu sallama bisa umarnin Allah. Don haka yasa idan kana wucewa kaga mutane suna zazzaune, kar ka wuce kanka a tsaye sai ka musu sallama. Kai mai wucewa ba tsayawa ma za ka yi ba, ka yi musu sallama bisa umarnin Allah. Wa annal afdala, me ya kamata mutum ya yi sallamar? In ka dubi yanda mala'iku suka yi, sun kawo alif lam ma'arifa, assalamu alaikum. To wannan ita ce sallamar da ta dace. Amma da za ka ce salamun alaikum, ya ce kafafu, wannan babu laifi. Salamun alaikum babu laifi, amma ka sa alif lam, assalamu alaikum. Wa anna radda salami yustahabu an yakuna ziyadatan alal ibtida'i. Kuma wannan shi yake nuna cewa idan zaka mai da sallama, to ya kamata mayarwanka ya fi yanda aka yi maka.
Idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha, ku mayar da sallaman da tafi wacce aka yi muku. Wa anna radda salam yakunu ziyadatan ala al-ibtida wa annahu yajuzu fi raddi. Nan ma ba laifi ba ne dan ka takaita ga assalamu alaikum. Wani ne ya zo ya ce maka assalamu alaikum, sai ka ce assalamu alaikum, ba laifi. Akalla dai ka mayar da yanda aka maka, amma abin da aka fi so shine ya fi yanda aka yi maka, wanda umarnin Allah ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Shi wannan hadisin na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya tafi ya yi sallama ga mala'iku sai ya dawo. Da ya dawo, faƙala sai ya ce, ya Adamu, ya kai Adam, haza tahiyyatuka, kaga wannan ita ce gaisuwarka. Wato maganar farko ta Allah da Annabi Adam akan gaisuwa ne, saboda ka sa sallama tana da muhimmanci. Allah ka samu iya riƙe ta. Wannan ita ce gaisuwarka, wa tahiyyatu zurriyatika, kuma wannan ita ce gaisuwar zuriyarka. To Annabi Adam bai san me ake nufi da zuriya ba, sai ce ya Rab, wa ma zurriyati, me zuriya na? Dan lokacin Allah ya halicce shi, kaga bai san komai ba sai abin da Allah ya sanar da shi. To da ya ce ma Allah, me zuriya ta? Kala sai Allah ya ce, ikhtar yadai ya Adam, ga hannuwa na guda biyu, in ji Allah. Allah ya ce masa, ga hannuwa na guda biyu, ka zaɓi ɗaya. Kala sai ya ce, aktaru yamina rabbi, na zaɓi damar mahalicci na. Kaga Annabi Adam ya san akwai dama akwai hagu. Ya ce na zaɓi damar mahalicci na. To sai annabi, sai manzon Allah ya matashiya a gurin, ya ce wakilta ya dai rabbi yaminun, kuma duka hannuwan Allah mahalicci na dama ne, wato masu albarka. Wa basata kaffahu, saboda haka sai Allah ya shimfiɗa tafinsa. Da ya shimfiɗa tafinsa, fa'iza huwa, fa'iza man huwa ka'inun min zurriyatihi fi kaffin Rahman. Sai zama Allah da ya buɗe tafinsa, sai ga duka zuriyar Annabi Adam a tafin hannun Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. Duk ‘yan adam da za a halitta tun daga na farko har ƙarshe.
Annabi Adam yana ta kallo, fa'iza rijalun minhum afwahuhum nur, daga ciki akwai wasu mutanen da ya zama haske na fita ta bakunansu. Wannan riwayar kenan. A wata riwayar kuma kowane mutum a tsakanin goshinsa akwai haske. Gwargwadon imaninka, gwargwadon aikinka, gwargwadon hasken da za a gani a fuskarka. Annabi Adam yana ta dubawa, fa'iza rajulun yu'jibu Adam nurahu, yu'jibu Adama nuruhu. Sai ga ɗaya daga cikin mutanen haskensa ya fi gamsar da annabi Adam. Annabi Adam yana kallo sai ya ga akwai wani mutumin da ya fi kowa haske. Me yasa? Saboda ya fi kowa ibada. Sai ya ce, ya rabbi, man haza, waye wannan? Kala, sai Allah ya ce, ibnuka Dawuda, wannan ɗanka ne Annabi Dawuda, amma ba yanzu za a yi shi ba, zamaninsa zai zo a ƙarshe. Ka duba fa tsakaninmu ma da Annabi Dawuda a yanzu, amma Allah ya ce ma annabi Adam, wannan yana daga cikin na ƙarshen zuriyarka. To sai annabi Adam ya ce, ya rabbi, fa kam ja'alta lahu min al'umri? Kaga har Allah ya sanar da shi yawan shekaru. Annabi Adam ya gane kowane ɗan adam akwai shekarun da Allah ya ɗiba mara a duniya. Kowa akwai shekarun da Allah ya ɗiba masa kuma ba zai wuce ba. In dai waɗannan adadin shekaru sun yi, dole Allah zai karɓe ka. Annabi Adam yake tambayansa, to shi wannan ɗan nawa wanda ya fi kowa haske, wai shekara nawa ka bashi wanda zai yi a duniya? Sai Allah ya ce, ja'altu lahu 60, na bashi 60 ne. Annabi Adam ya san shi kuma an bashi 1000, saboda mutanen farko rayuwarsu ba irin ta mutanen ƙarshe ba ne. Allah ya raba shekarun gwargwado yanayin ita kanta duniyar. Kamar misali zamanin su annabi Adam har zuwa zamanin su annabi Nuhu, cututtukan nan da duk kake gani akasari babu su. Daga baya suka bayyana a doron ƙasa, saboda a lokacin duniyar tana da tsarki da tsafta, ba ƙazanta, ba komi, babu cututtuka. Saboda haka mutum sai shekara 1000 bai yi ciwon kai ba, ba matsala ba ce. Saboda me? Don yanayin duniyar. Amma in ka dubi yadda muke fama a yanzu, sai ka ga ya dace da irin shekarun da Allah ya ba mu. Don haka yasa duk sa'ilin da mutane ya zama sun nisanci doka, to za ka ga yawan shekarunsu raguwa yake. Duk sa'ilin da mutane kaga suna tsare doka, za ka ga yawan shekarunsu karuwa yake. Don haka yasa ƙasar da babu doka, za ka ga mutane na mutuwa da ƙuruciya. Idan babu doka, wannan sai ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, kaga ba za a daɗe ba. To ire-iren waɗannan su ne sabubba da suka sa mutanen farko rayuwarsu daban ce da ta mutanen ƙarshe. Kuma haka ma tsawonsu daban ne, tsayinsu daban ne, abincinsu daban ne. Shi annabi Adam Allah ya ba shekara 1000. Saboda haka sai ya ce, ya rabbi, fa'atimma lahu min umri hatta yakuna lahu min al'umri 100 sana. Ina son ka ɗibi kaɗan daga cikin shekaruna ka cika ma wannan Dawudu ya zama 100, tun da 60 aka bashi. Fa fa'ala Allah zalika, sai Allah ya yi haka, sai ya ɗabi 60 daga shekarun annabi Adam ya ƙara ma annabi Dawud. Amma duk da haka wa ashhada ala zalika, manzon Allah ya ce sai da Allah ya kafa shaida. So kaga Allah subhanahu wataala wanda baya buƙatar shaida, amma saboda adalcin Allah duk abin da Allah zai yi sai ya kafa shaida. Saboda haka yasa a ranar tashin kiyama sai an samu shaidu kafin Allah yake kai mutum wuta, kuma akwai shaidun. Saboda ita kanta ƙasar sai ta ba da shaida akan ɗan adam. Allah ka tsare mu. Don haka sai Allah ya kafa shaida. Adam ya ce a ɗebe 40 a ba ma Dawud. Saboda haka masu shaidu suka shaida. Ana nan falamma nafada umru Adam, abin da ake cewa kullu atin qaribun, duk abin da aka ce ma zai zo kamar ya zo ne. Ga dai an ba shekara 1000, yau da gobe dubun sun kare. Don haka yasa komai yawan shekarun da kai a duniya sai ka mutu. Shine ake cewa duk abin da aka ce maka ga ranar ƙarshensa, to kar ka ɗauka zai daɗe, ba wuya, kamar gobe ne.
Sai gashi mala'ika ya taho ga annabi Adam. Fa ba'asa Allahu malakal maut, mala'ikan mutuwa ya zo ga annabi Adam. Fa qala Adam, annabi Adam ya ce, a kayi garaje, ka zo da wuri. Mala'ika ya ce, a ni ban zo da wuri ba. Ya ce, a ina fa lissafi, saura min 40, in ji annabi Adam, wanda ya shekara aka ba shi 1000 kenan. Ya ce masa, awalam ya buƙa min umri 40 sana, ashe ba akwai ragowar shekara 40 ba a shekaruna? Yana faɗa sai mala'ikan ya ce, a'a, kaga tambaya yayi. Sai mala'ikan ya ce, awalam tu'tiha ibnaka Dawuda, ashe baka ba ma ɗanka Dawudu 40 ɗin ba? To shi ne sai manzon Allah ya datse labarin, sai ya ce fa jahada zalika. Kaga annabi Adam yayi gardama, tun da ya gardama fa jahadat zurriyatuhu, sai 'ya'yansa suka zama masu gardama. Wa nasiya kuma kaga yayi mantuwa, fa nasiyat zurriyatuhu, zuriyarsa su ma sai suka yi mantuwa. Wannan hadisin yana Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, yana Sahihu Muslim, Kitabul Jannati wa sifatu na'imiha, babu yadkhulul jannata aqwamun af'idatuhum mislu af'idati at-tayri. Kuma yana Sahih Bukhari, yana Kitabul Istizan, babu bad'i salam, hadisi na 5873. Kaga hadisin Abu Musa al-Ash'ari da hadisin Abu Huraira, waɗannan hadisai sun fi fito da bayani game da asalin halittar annabi Adam, kuma bayaninsu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na gaba. Akhbarana Abu Amrin, shine Abdul Wahhab bin Muhammad ibn Ishaq ibn Manda. Akhbarana walidi, har yanzu dai ya ce mahaifina ya ba mu labari, shine Muhammad bin Ishaq ibn Manda, ya ce akhbarana Khaisamatu bin Sulaiman al-Qurashi. Khaisama bin Sulaiman al-Qurashi, wannan babban malami ne, yana da littafin da ake kiransa Fada'ilus Sahaba. Dama bayan Fada'ilus Sahaba na al-Imam Ahmad bin Hanbal, babu littafin Fada'ilus Sahaba wanda ke da darajan al-Imam Khaisama bin Sulaiman. Fada'ilus Sahaba littafi ne mai albarka, duk inda ka gani yana da kyau ka mallake shi. حدثنا أبو يحيى ابن أبي ميسرة حدثنا عبد الله بن الزبير الحميدي حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزناد، أبو الزناد شين عبد الله بن زكوان القرشي، عن الأعرج، الإمام الأعرج شين عبد الرحمن بن هرمز المدني، الماجرن أبو هريرة، الله يقرأ مسير ده. Wannan hadisin na Abu Huraira har yanzu. Ƙala ƙala Rasulullah, ya ce manzon Allah ya ce, innal mar'ata khuli'at min dhil'in, ita mace an halicce ta ne daga haƙarƙari, lan tastaqima laka ala tariqa, ba za ta taɓa miƙe maka akan hanya ba. Fa in zahabta tuqimuha, in ka tafi da nufin sai ka miƙar, kasarta hato zaka karya. Wa in istamta'ta biha, idan zaka mori zama da mace, istamta'ta biha, sai ka mori zama da mace, wa fiha iwaj, tana tare da wannan karkata. Wannan bayanin manzon Allah ne, kuma lafazin nan lafazin al-Imam Bukhari ne, yana babul wasati bin nisa'i, hadisin 4890, yana babul mudarati ma'an nisa'i, a yi haƙurin zama da mata, ya yi babi a kai musamman al-Imam Bukhari, hadisin 5184, yana Sahihu Muslim, babul wasiyyati bin nisa'i, wasiyar da annabi ya yi game da mata. Annabi ya yi wasiyoyi a rayuwarsa, wannan yana daga cikin wasiyoyin manzon Allah, mu zauna da mata zaman haƙuri. Shi yasa sai manzon Allah ya ɗauko asalin halittar mace. Kaga yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. A Sahihu Muslim shine hadisin 1468, amma shi wannan hadisin malamin bai kawo shi cikakkensa ba. Asalin hadisin yanda ya zo daga farkonsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal mar'ata khuli'at min dhil'in, ita mace an halicce ta ne daga ƙarshen haƙarƙari, lan tastaqima laka ala tariqa, ba za ta taɓa daidaita gare ka akan hanya ba. Wato abinda annabi yake nufi, Ba zai yiwu wai mace ta yi maka abin da kake so ko da yaushe ba, ba zai yiwu ba. Kuma hakan ya fi dacewa, amma ba zai yiwu ba. Me yasa? Saboda ita mace babu wanda hakkinsa ya fi girma a kanta kamar mijinta, kuma gaskiya ne. Na za ka samu wata an aurar da ita tana shekara 20, kaga kenan shekarunta 20 a hannun iyayenta ko? Da aka aurar da ita ta zauna da mijinta shekara 40 kafin ya mutu. Idan ka dubi rayuwarta shekara 60, 40 mijin ya riƙe ta, 20 ne kaɗai babanta ya riƙe ta. Kaga kenan wa ya fi cancantar mace ta daraja? Mijinta ne. Saboda haka yasa a fili yake, manzon Allah ya tabbatar hakkin miji ya fi na mahaifi ga matar aure, wannan babu ko shakka a kai. To amma annabi ya ce duk da haka, domin in ka duba za ka ga babu wani abin da baka yi wa ita wannan mata, ba mamaki ma abin da kake mata iyayenta ma ba su yi ba. Kai ke kulawa da ita, abincinta, abin shanta, suturarta, lafiyanta, zumuncinta, komi kai ne. Amma kar ka yi mamaki in ka dawo gida ta daka maka tsawa. Wallahi wannan ba abin mamaki ba ne. Manzo Allah ya ce to in baka yi haƙuri ba to rabuwa za a yi. To in dai kana son ka mori zama da mace to ka yi haƙuri kawai. Allah ka samu iya. Shi sa manzon Allah ya bayyana mana, kuma duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, da ka yi tunani za ka gane haka ne. Wa in zahabta tuqimuha, in ka ce za ka daidaita ta, za ka ɗau dorina a ta bugu kaza kasarta, to za ka karya. Za ka karya ta. Sai annabi ya fassara karyawan wa kasaruha talaquha, aure zai mutu. Saboda in ka ce dole sai ta yi abin da kake so to auren zai kare. So kaga kuma abu bai yi kyau ba. To farkon lokacin da annabi faɗi wannan, domin ya zo mata hudubar manzon Allah na bankwana. Manzon Allah yake cewa istausu bin nisa'i, ku riƙa yi ma juna wasici na haƙuri da zama da mata. Manzon Allah yake gaya musu habbai, mu riƙa yi ma juna wasiya game da haƙuri da zama da mata. Saboda haka yasa duk sa'ilin da aure ya samu rikici, idan an kira ka, idan ba shirka ce ta shigo ba, idan ba an kai makura na fasikanci ba, abin da za ka ce a yi haƙuri, saboda umarnin manzon Allah, ku riƙa yi ma juna wasiya na haƙurin zama da mata. Kuma wannan al'ada ce ta mutanenmu. Za ka ga bahaushe duk yanda aka yi ce ai haƙuri, ai haƙuri, ba zai ce auren nan ya mutu ba, zai taɓa baka shawara auren ya mutu ba. Gashi dai abin ya kai inda za a ce sake ta, amma ba zai faɗa ba. To haka ne umarnin manzon Allah ne. Annabi ne ya ce mu riƙa yi ma juna wasiya da yin haƙurin zama da mata. To sannan sai annabi ya bayyana dalili, fa innal mar'ata khuli'at min dil'in wa inna a'waja shay'in fi dhila'i. Manzon Allah ya ce ai in ka dubi haƙarƙari a lankwashe yake, to ina ne ma ya fi lankwasa? Sai annabi ya ce a'lahu sama ne, inda ya fi lankwashewa sama ne. Mai annabi yake nufi? Matar da ta fi daraja to halinta ya fi murɗewa. Saboda haka idan kana tsammanin za ka auro malama ku zauna lafiya, to gwamma ka sake tunani. Manzo Allah ya ce inda ya fi lankwashewa sama ne, domin idan ilimin ya ratsa ta, ƙarshen ta ma sai ka ga aure ya gagara. Da yawa mata suna haka. Saboda haka yasa abin da duk annabi ya faɗa gaskiya ne. Wa in zahabta tuqimuhu kasartahu, in ka ce sai ka miƙar to babu shakka zaka karya. Wa in taraktahu, in ka bar shi kuma, don da zaka ce bari dai ka yi watsi da matar don akwai wanda zai fushi da ita, barin batta wata 2 wata 3, ai ko shekara za ka yi ba za ta canza ba. Shi ne manzon Allah ya ce in ma ka barta lam yazal a'waj, ba zai gushe ba, yana nan a karkace. Saboda haka yanda annabi ya fara haka ya ƙare. Istausu bin nisa'i khaira, manzon Allah ya ce ku ringa yi ma juna wasicin zama da haƙuri, wasicin alkhairi game da mata. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan, yana babul wasiyyat bin nisa. Don haka yasa wannan hadisin da malamin nan ya kawo mana, kaga yayi maganan halittar annabi Adam, To ya kawo wannan kuma akan asalin halittar Hawwa'u. Ai ana magana ne akan asalin halittar ɗan adam, asalin halittar ɗan adam. To sai ya kawo wannan hadisin don ya nuna maka asalin halittar Hawwa'u daga jikin Annabi Adam ne. To al-Imam Nawawi ya ce saboda haka yasa ya quluhu al-fuqaha aw ba'dhum, wato malaman fiqh suke cewa saboda wannan hadisin, inna Hawwa'a khuli'at min bil'i Adam, Hawwa'u an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam alaihi salam. Kuma in ka dubi farkon Suratul Nisa'i, khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Allah ya halicce ku daga rai ɗaya, kuma Allah ya halicci matar wannan rai daga jikinsa. Wa bayyana Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha khuli'at min bil'in. Kaga annabi shi ya bayyana, ayar Alqur'ani bata bayyana ba. Alqur'ani ya nuna cewar an halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam, amma Alqur'ani bai ce ga gaban da aka cire ba. In ka dawo ta hadisin manzon Allah fa, kaga hadisin nan da muka karanta, hadisi na muttafaqun alai, ya nuna cewar daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam aka halicci Hawwa'u. Wa fi hadha hadis, sannan kuma hadisin yake karanta da mu mulatafatun nisa'i, mu tausasa wa mata, wal ihsan ilaihinna, mu kyautata wa mata, was sabru ala iwaji akhlaqihinna. Sannan idan mace na da wani hali mara daɗi, manzon Allah ya ce mu yi haƙuri. Wato kar ka zama mai yawan fushi game da halayen mata, don ba za ka iya gyara shi ba. Wannan ikon Allah ne, saboda rayuwar duniya dama jarabawa ce. Don haka ba za ka taɓa samun daidai ba, sai dai ka yi haƙuri yadda Allah Maɗaukaki ya sauwaƙe, kuma wanda tsarin halittanta ne. Saboda haka ya sa manzon Allah ya bayyana mana asalin halittan. Wahtimalu da'fi uqulihinna, da raunin hankulansu, wanda annabi ya tabbatar mata suna da raunin hankula. Karaha li talaqihinna, wanda wannan hadisin yana daga cikin dalilai da suke nuna cewar manzon Allah ya kyamatar mana saki. Annabi ya kyamatar da saki, saki ba abin so ba ne. Daga cikin hadisai da suke nuna cewar babu kyau mutum ya yi saki, wannan hadisin yana ciki, saboda wasiya ce annabi yake mana game da haƙuri da zama da mata. Idan aka ce ka yi haƙuri, kaga kenan ba a son ka sake ta. Wa Allah yutma'u bi istiqamatiha, sannan kuma annabi yana cire mana kwaɗayin za mu samu zaman lafiya, za mu samu cikakkiyar biyayya daga mata, ba zai yiwu ba. Saboda haka kai yanda ka tarar da mace sai dai ka yi haƙuri, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Wannan ma ya zo ta bayanin Ibn Hajar shi ma a littafin Fathul Bari a mujallar na 9 shafin 161, innal mar'ata khuli'at min bil'in a'waj. Allah ya halicci mace daga ƙashin haƙarƙari. Wanne a ciki? Manzon Allah sai ya ce wanda ya fi kowane karkata, wanda ya fi kowane lankwashewa, daga wannan haƙarƙarin Allah ya halicci mace. Fala yunkaru i'wijajuha aw al-isharatu ila annaha la taqbalu taqwim. Saboda ka yasa dan kaga wani munin hali na mace kai haƙuri, kuma yana gwada cewar ba za ka iya daidaita ta ba, kama anna bil ala yaqbaluhu, kamar yadda kashin haƙarƙari ba zai taɓa miƙewa ba. Shi yasa annabi ya ce fa in zahabta tuqimuhu kasartahu, in ka nace sai ka miƙar da shi to karewa zai yi. Mu ci gaba. Ya ce wa fi riwayati Ata bin Yasar, to hadisin Abu Hurairah ɗin nan dai har yanzu, amma ta riwayar Ata bin Yasar, wancan riwaya ta al-Imam al-A'raj shine Abdurrahman bin Hurmuz al-Madani. Akwai riwaya da aka samu ta Ata bin Yasar, saboda almajiran Abu Hurairah suna da yawa, kowane almajiri zaka samu ga irin lafazin da ya rawaito daga malaminsa. To riwayar da aka samu ta Ata bin Yasar an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce lamma khalaqa Allah ta'ala Adama, a lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, in taza'a bil'an, sai ya fisge ƙashin haƙarƙari guda, min adla'ihi, daga ƙasusuwan haƙarƙarin Annabi Adam, sai ya fisge, wato ya ciro, shine in taza'a, ya ciro, ya ciro ƙashin haƙarƙari ɗaya daga cikin ƙasusuwan haƙarƙarinsa, fa khalaqa minhu Hawwa'a, sai ya halicci Hawwa'u da wannan ƙashi ɗin. To amma wannan hadisin bai inganta ba.
Wannan riwaya tana da rauni, zaka ganta a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 6499. Wa an Ibn Mas'udin, to wannan hadisi ne mawqufun, hadisi ne mawqufun, kaga ba a jingina shi ga annabi ba, amma dai sahabin Annabi Muhammad shine Abdullah bin Mas'ud, shi yayi bayanin nan. An karbo daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud ya ce fanama Adam alaihi salam fil janna. To bayan Allah ya gama halittar Annabi Adam, sai Annabi Adam ya yi bacci a gidan aljanna. Yana kwance yana bacci naumatan, wani ɗan bacci, kaga kenan baccin ba mai tsawo ba, shi yasa ya kawo shi naumatan da nukura. Fastaiqadha, sai da ya farka, wa idza inda ra'sihi imra'atun, sai ga wata mace a daidai kansa, qa'idatun tana zaune. Wato yayi bacci ya farka, to kuma nan ba a gaya mana baccin dare ne na rana na safe, illa dai an kawo shi da nukura nauma. Annabi Adam ya yi bacci, yana farkawa sai ga mace tana zaune a daidai kansa. Khalaqaha Allahu min dhil'ihi, Allah ya halicci wannan mata daga ƙashin haƙarƙarinsa. Yana tashi da ya zauna, fasa alaha, sai ya tambaye ta, ma anti, menene ke? Kaga bai ce wace ce ba, dan bai ma san dan adam ba. Menene ke? Kaga ya ce ma anti ba man anti ba, menene ke? Ƙala sai ta ce imra'atun, ni mace ce. Ƙala sai ya ce walima khuliqti, dan me aka halicce ki? Ƙala sai ta ce taskunu ilayya, dan ka samu nutsuwa gare ni. Ya zama matan mata fi shi ilimi kenan. Da yake kowa Allah ya ba shi ilimi gwargwadon halittansa, ita ma Allah ya ba ta ilimi gwargwadon halittanta. Shi saboda haka yasa Allah ya shirya ta. Ai kaga da ya farka ya tara tana zaune, to duk abin da Allah ya zauna dama ya shirya shi da ilimi. Don haka duk tambayan da za ta yi sai ya ba da amsa. Faqalat lahul mala'ika, sai mala'iku suka yi wa Annabi Adam magana, yanzuruna ma balaga ilmuhu, suna dubawa su ga gwargwadon ilimin Annabi Adam. Kamar mala'iku suna so su yi jarabawa ga Annabi Adam. Saboda haka sai suka ce wa masmuha ya Adamu, me sunanta ya kai Adam? Kala sai Annabi Adam ya ce Hawwa'u. To kaga shi da ke cewa me cece ke, har tuni Allah ya sanar da shi. Saboda haka yasa idan Allah yana son ya baka ilimi, baka bukatan zuwa makaranta. Amma kar ka ɗauka zama za ka yi ba za ka yi karatu, sai ka je makaranta. Don irin su Annabi Adam ba su da yawa. Kamar bayanin al'imamu Shafi'i ce innamal ilmu bi ta'allumi, ilimi ta hanyar koyo ake samun sa. Al'imamu Shafi'i ya ce dukkan mu babu wanda aka haife shi da ilimi, kowa ka gani a nan ya nema. To amma kamar waɗanda Allah ya musu baiwa, idan Allah ya tashi ba da kyautarsa yana iya ba da ita. Wannan yana nuna ma ƙuduran Allah, kamar yadda Allah ya ba da ilimi ga Annabi Muhammad. Manzon Allah da bai iya karatu bai iya rubutu ba, amma Allah ya ba shi ilimin Alƙur'ani wanda duniya Alƙur'ani na ya gagare ta. Kuma Allah ya sanar da shi ilimin abin da bai sanar da wani ba. To haka Annabi Adam, mala'iku sun mai jarabawa, masmuha, me sunanta ya Adam? Kala sai ce Hawwa'u. Kaga Annabi Adam shi ya fara kiranta da wannan suna. Kalu sai suka ce a lima summiyat Hawwa'a, don me aka kira ta Hawwa'u? Suna tambayan Annabi Adam, lima summiyat Hawwa'a, me yasa aka kira ta Hawwa'u? Kala sai ya ce li'annaha khuliqat min shay'in hayyin, saboda an halicce ta daga wani abu mai rai, shi yasa aka kira ta Hawwa'u. Saboda haka Annabi Adam yana da ilimi. Wannan hadisin, kaga hadisin Abdullahi bin Mas'ud ne mawquf, bai jingina shi ga Annabi Muhammad ba, bai jingina shi ga manzon Allah ba. Amma in aka ce ma sahabin Annabi ya faɗi magana, musamman magana irin wannan wanda ya fi ƙarfin ya ƙirƙiro, ya gwada cewar magana tana da asali. Kuma za ka ga wannan maganar a littafin Kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 820. Yanda ma hadisin ya zo bai kawo shi gaba ɗaya ba.
Abdullahi bin Mas'ud ba shi kadai ba ne, wa annasin min ashabin nabiyyi, mutane da yawa daga cikin sahabban Annabi Muhammad sun ba da labari irin wannan. Fa zakar al-qissa fi khalqi Adam alaihi salam, yanda muka ɗauko labarin nan haka aka samu riwayar ya ɗauko bayani tiryan tiryan har zuwa nafhu ruhi, Allah ya busa rai ma Annabi Adam kama mada. Kala sai ya ce wa uskina Adamul janna, sai Allah ya saukar da ya zaunar da Annabi Adam a gidan aljanna. Fakana yamshi fiha wahashiyan, sai ya zama Annabi Adam yana tafiya a gidan aljanna shi kadai, yana tafiya shi kadai kuma a firgice. Laisa lahu zaujin, ba shi da wani, ba shi da mace, yaskunu ilaiha, wanda zai samu nutsuwa. Tunda babu nutsuwa kaga a cikin firgita yake, saboda duk aljanna babu wata halitta mai kamarsa. Fanama naumatan, sai ya kwanta ya bacci. Fastaiqadha, yana farkawa, wa idza inda ra'sihi imra'atun qa'ida, sai ga mace zaune a daidai kanshi. Khalaqaha Allah ta'ala min dhil'ihi, Allah ya halicce ta daga kashin haƙarƙarinsa. Fasa'alaha, sai ya tambaye ta, ma anti? Faqala, sai ta ce imra'a. Qala, sai ya ce walima khuliqti, don me aka halicce ki? Qala, sai ta ce taskunu ilai, saboda ka samu nutsuwa, ka samu abokin zama. Sai mala'iku suka ce masmuha ya Adam, me sunanta? Sai ce Hawwa'u. To kaga kenan hadisin ba wai Abdullahi bin Mas'ud ne kadai ba, sahabban Annabi da yawa sun ba da labarinsa. Kuma zaka gani a Kitabut Tauhid na Ibnu Manda, saboda wannan hadisin ai kaga mun kawo shi riwayar Ibnu Manda ne. To akwai Kitabut Tauhid nashi, yana da Kitabut Tauhid hadisin 78. Shine Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da aka halicci Annabi Hawwa'u, to sai Allah ya yi maganar da ta zo a Suratul Baqara aya ta 35, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, yanzu kai Adam da matarka ku zauna a gidan aljanna, wa kula min haragadan haitu shi'tuma, duk abin da kuka dama ku ci a gidan aljanna, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Shine sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce thumma inna iblisa, ana nan Iblis halafa lahuma, sai da ya musu rantsuwa da Annabi Adam da Hawwa'u. Ka duba a ce maka duk abin da ke gidan aljanna an halatta maka banda bishiya ɗaya ɗaya tak, kuma duk wani ɗan icen duniya akwai shi a gidan aljanna, amma Allah ya ce bishiya ɗaya ce kawai aka hana ma ɗan Adam. Wannan shi nuna ma sharrin shaiɗan. Amma sai ya zama Iblis yana son sai ya hallaka Annabi Adam da Hawwa'u. Saboda haka sai Iblis ya musu rantsuwa, wallahi inni lakuma laminan nasihin, ni wallahi ina cikin masu nasiha gare ku. Kaga wannan ya zo a Suratul A'rafi, bi hadda rantsuwa, wallahi ni mai nasiha ne gare ku, abinda zan gaya muku gaskiya ne. In ka dubi Suratul A'rafi aya ta 21, ya Adamu ala adullukuma ala shajaratil khuldi, kana so in nuna maka wata bishiya in ka ci za ka dawwama, ba za ka fita aljanna ba, wa mulkin la yabla. Wannan yana Suratul Taha aya ta 120. Wa alima anna lahuma sau'a, Iblis ya riga ya san suna da al'aura, suna da al'aura, suna da tsiraici, amma su bu sani ba, saboda shi tun kafin ma a gama halittar Annabi Adam yake nazarinsa. Don haka ya san abubuwa da yawa game da Annabi Adam wanda shi kansa Annabi Adam bai sani ba. Ya riga ya sani, saboda haka yana ta shirya dabarar da zai raba Annabi Adam da gidan aljanna, yana ta dabara. Wa inna ma arada an yubdiya lahuma sawatihima ma tawara anhuma wa yahtiku libasahuma. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ƙoƙarin Iblis ya raba su da sutura wanda Allah ya ba su, suturan aljanna baka ganin tsiraici, to yana so ya raba su da shi. Fa taqaddamat Hawwa, saboda haka matar ce ta fara cin dan icen, sai da Hawwa'u ta ci, fa akalat. Wannan bayanin Abdullahi bin Mas'ud kenan. Sun makala sai ta ce ya Adam kul, kai Adam kai ma ka ci, fa inni qad akaltu falam yadurrani, gashi na ci ba abin da ya cuce ni, ban cutu ba, wato bishiyar ba ta cutarwa. Annabi Adam falamma akala Adam, sai Annabi Adam ya ci. So kaga ya gwada cewar shedan ya fi samun nasara akan mace fiye da nasararsa akan namiji.
Kuma shaidan yana amfani da mace don ya hallaka namiji. Allah kamar da garkuwa. Suna ci, sai ga kiran Allah wanda ya zo a Suratul A'raf aya ta 22: wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara. Allah ya kira su, ashe ban hana ku taba wannan bishiyar ba? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ashe ban gaya muku Iblis maƙiyi ne gare ku mabayyani ba? Annabi Adam ya ce innahu halafa li bilika, to ai ya mun rantsuwa, in ji Annabi Adam, ya rantse da kai. Walam akun azunnu anna ahadan min khalqika yahlifu bika kaziban. Ban taɓa tsammanin akwai halittan da za ta rantse da kai akan ƙarya ba, saboda ka yayi min rantsuwa, ni kuma sai ɗauka gaskiya ne. Nan take Annabi Adam ya ga uzurinsa ba zai kai shi ba, ya ce wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. In baka gafarta mana ba, in baka yi mana rahama ba, to lalle za mu tabbata cikin masu hasara. Allah ya gafarta musu, amma akwai horo. Shine a koma Suratul Baqara aya ta 36: qala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun. Ku sauko ƙasa, sashin ku na zama makiya ga sashi. Fa ahbatahum ila al-ardi, sai Allah ya saukar da su a doron ƙasa, da Annabi Adam da Hawwa'u da Iblis din shi kansa. Sai Allah ya ce ma Annabi Adam: walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Kar ka ɗauka daɗin rayuwa yana aljanna kaɗai. Duk abin da ɗan adam yake buƙata ya ji daɗin rayuwarsa, Allah ya sa a duniya. Haka ya faɗa: walakum fil ardi mustaqarrun, za ku samu abin tabbata a doron ƙasa. Saboda haka duk abin da za ka ji na moran rayuwa akwai shi a doron ƙasar nan. Allah ya ce gwargwado zuwa ƙarshen duniya. Da wannan riwayar ba shakka hadisin Abdullahi bin Mas'ud yana da tsayi. Al-Imam Muslim ya ruwaito an Murra bin Sharahil al-Hamdani an Isma'il bin Abdurrahman as-Suddi da Amr bin Hammadin al-Kufi da Asbatu bin Nasr fi kitabi, wanda bayan al-Imam al-Baihaqi ya kawo, kamar da nace yana Kitabul Asma'i was Sifati, sai al-Imam al-Baihaqi ya ce wa hadha isnaduhu sabitun, wannan hadisin isnadinsa ya tabbata, wato gaskiya ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.